Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri namu mai suna ƙwallon ƙafa. Da fatan mun same ku cikin ƙoshin lafiya, kuma a yau ma za mu zagaya cikin gari ne domin mu ji ra'ayoyin jama'a akan wasan ƙarshe na gasar Premier League. Shin ya kuke gani, Liverpool ne za su yi nasara ko kuma Manchester City? Assalamu alaikum, za mu so mu san sunanka.
Sunana Abdulhakim.
Malam Abdulhakim, yau za a buga wasan ƙarshe na Premier League, ya kake ganin abin zai kasance?
Eh, ina ganin Arsenal da su yi nasara.
Me yasa ka ce Arsenal ne za su yi nasara?
Saboda abokanan karawan wayancan da su iya ba su dama su ci.
Nasarar Arsenal top 4 kenan?
Insha Allah.
To amma wa kake ganin za su ci league din?
A cin league kan Man City ne za su iya ci.
Me yasa ka ce Man City ne za su
Eh, saboda na fi ganin ƙoƙarin ci daga wajensu.
Assalamu alaikum, za mu so mu san sunanka.
Wa alaikum salam, sunana Abdulmajid Ino Adamu.
Yau za a buga wasan ƙarshe na gasar Premier League, ya kake ganin abin zai kasance?
Abubuwa za su kasance da yawa.
Kamar wanne da wanne kenan?
Kamar hasashe na yanayin wanda suke ganin akwai abin da zai yiwu ya zama ba shi zai yiwu ba, da wanda suke ganin akwai abin da ba zai yiwu ba su ga shi zai yiwu. Misali, kaman Manchester suna neman yadda za a yi su buga Europa League na season, kuma suna ganin kaman zai yiwu saboda suna ganin kaman za su iya cin Crystal Palace. Sannan kuma akwai wa'inda suke ganin hakan ba zai yiwu ba saboda suna ganin Crystal Palace za su sha su, saboda Crystal Palace sun yi losing last game ɗinsu da ci mara daɗi gaskiya, ka sha biyu a zo a sha uku a kai, cin babu daɗi. So tabbas akwai yiwuwan cewa Crystal Palace za su iya shan Manchester, kuma idan suka sha Manchester, West Ham suka ci wasan su, kin ga ya kasance cewa West Ham ne za su tafi Europa League, Manchester sai dai su nemi yadda za a yi su buga UEFA Conference League.
Cin league kuma fa kake gani?
To, cin league, kamar ni yanzu nan ban san Manchester City, amma in ka duba ka ga me zai faru a hidimar ƙwallon ƙafa, komai na iya yiwuwa. Zai iya yiwuwa Manchester City su yi draw da Aston Villa, abu ne mai sauƙi. Liverpool su ci wasa, Liverpool sun ci league. Abin da nake so kenan ni. Amma basically based on stats, Guardiola zai iya providing duk wani abu a ƙwallon ƙafa da zai jawo ya ci wasa. Duk abin da ya kamata a ce zai buga don ya ci match, zai iya bugawa don ya ci. Kuma zai iya buga duk abin da ya kamata ya buga don ya ci din, sai hakan ya jawo a shashi. Saboda haka ƙwallon ƙafa yake. Misali, match on Wolves da Liverpool babban match ne, amma kuma Wolves za su iya samun abin da suke, Liverpool za su iya samun abin da suke nema cikin sauƙi, ba ma ga tare ma da an je wani dogon bayani ba. Saboda Liverpool suna buga ƙwallo, minti 10 farko sun sa wa ƙwallo a zare, kuma sun sa ƙwallo ɗaya za su iya komawa gida su kwanta, haka za a tashi 1-0. Suna da wani abu wannan season din, saboda mun gani a wasanni da mugun yawa.
A satin da za mu shiga akwai wasa da za a buga na ƙarshe na wato zakarun nahiyar Turai tsakanin Madrid da Liverpool. Shi kuma ya kake ganin abin zai kasance?
Wannan tambayar taki ta sa da dariya, saboda duniya za su so su ji an ce Liverpool sun ci. Duniya za su so haka. Kashi 80 na masu kallon ƙwallo na duniya suna tare da Liverpool ne. Saboda abin da Real Madrid ta yi, za mu iya cewa kamar abu ne wanda a shekaru 100 na baya na ƙwallon ƙafa, maybe a wanda suka kalli ƙwallo su ɗaya suka gani. Duk wanda ake tunanin zai sha ka, an haɗa ka da shi ka sha shi har ka zo kan final ɗin, to za ka tara makiya da yawa. Kuma wannan kowane team ne, kowace team ne ta zo wannan lokacin, haka zai kasance tare da ita, saboda ka sha tumatumai masu fan base da yawa. Zai zama da dukkan wa'innan fan base ɗin sun taru ne sun dawo suna bin bayan wanda za ka yi match ɗin ƙarshe da su. Amma match ne mai mugun ƙarfi. So amma dai mu muna kyautata san cewa idan Liverpool suka ci ɗaya ko suka ci biyu, za su iya cin wasan. Amma idan ya zama na su aka fara ci, to wani abu ne kuma wanda zai iya faruwa na daban, wanda kuma shi ma haka yana cikin ƙwallon ƙafa.
To mun gode sosai.
Na gode.
Assalamu alaikum, za mu so mu san sunan.
Sunana Adamu Usman Sale.
Yau za a buga wasan ƙarshe na Premier League, shin ya kake ganin abin zai kasance?
To, yau akwai tirka-tirka a cikin wani yanayi yau ɗin nan.
Abin da ya sa na faɗa haka shine ganin yadda table na Premier League ya kasance tsakanin Liverpool da Man City. An jima dai ba irin wannan ba. Point ɗaya tsakaninsu, duk wanda ya ci wasa yau tsakanin Man City da Liverpool shi ake hasashen zai ci wannan kofin na Premier League da ake wannan shekarar. So ni da nawa ra'ayin, na fi so a ce Liverpool ta ci kofi ɗin nan. Sai kuma issue na top 4, 1, 2, 3 dai sun tafi. Yanzu issue ya rage tsakanin Tottenham da Arsenal. Kusan dai Arsenal ta ba da chances kusan 98% ma Tottenham wanda za ta shiga top 4. Losing din da ta yi a draw da ta yi da kuma winning din da Tottenham ta yi wasan da ya gabata. Muna sa rai dai Tottenham ta ci wannan wasan, Arsenal ta losing. Mu 'yan Manchester ya kasance muna tare da Arsenal a waje guda. Kamar da yadda na bayani cewa na fi so a ce Liverpool ta yi winning wannan kofi din. Na fi so ta ci ita ma ta adding to trophies da take da shi. Saboda idan muka duba da haka yadda Liverpool suke wasa is amazing. Don a na dai ra'ayin na fi so su rama muguntan da kwance cin zalin da aka musu a previous shekaru tsakaninsu da Madrid suka da final. Despite cewa Madrid suna da final kusan 13 a jere da suke da shi in konto.
Assalamu alaikum, za mu so mu san sunanka.
Sunana Adam, wanda aka fi sani da Baba Adamu.
To, Baba Adamu, yau za a buga wasan ƙarshe na Premier League. Ya kake ganin hakan zai kasance?
Eh, gaskiya akwai babban derby, musamman yadda Arsenal da Tottenham suke so su tsallake zuwa zakarin nahiyar Turai. Dukkansu kowa na buƙatar nasara ne, duk wanda ya samu faɗuwa tabbas yana fuskantar barazana a cikin wasan nan. So dole wasan zai yi zafi sosai. Sa'an nan kuma kin ga tsakanin Liverpool da Man City kowa na son nasara domin point ɗin da yake tsakani kowa zai iya ci. Yawa, saboda wani shekara baran manta ba, tsakanin Man United da Man City haka ya taɓa faruwa. So bai sake faruwa ba sai wannan shekara wanda har an zo ƙarshe ba a san suwaye suka ci wasa ba. So maganan gaskiya wasan zai bugu sosai, shi yasa muka hallaro da wuri don mu kalla mu ma.
A satin da za mu shiga akwai wasan zakarun nahiyar Turai tsakanin Liverpool da kuma Madrid. Shin ya kake ganin hakan zai kasance?
Eh, gaskiya wasan zai bugu sosai. To a bisa ga lura da aka yi wasan da ya wuce a semi final yanda Liverpool ta, sorry, Real Madrid ta yi nasara akan Man City, Liverpool. So wannan karan Liverpool na tabbata za su zage iya kaimunsu ne domin su ga sun yi nasara, su ma sun sami wannan kofin. Kuma mu 'yan fans ɗin Ingila muna fata Liverpool ta yi nasara akan Liverpool, akan Real Madrid, sakamakon su 'yan Ingila ne. Wannan shine fatan da muke, mun san lallai wasan zai bugu kuma za mu hallara da wuri domin samun mu kashe kwarkwatan idan mu ma.
Shikenan, mun gode. Assalamu alaikum, za mu so mu san sunan.
Sunana dai Abdulsalam Gital.
Yau za a buga wasan ƙarshe na Premier League, ya kake ganin abin zai kasance?
To, abin da sai an buga kawai. Da gaskiya a yadda table din yake, komai a ruɗe yake tsakanin Manchester City da Liverpool. Wannan wasan shi ma dai sai an tashi. Saboda tsakanin su akwai point ne ina ganin kaman guda biyu wanda da cewa inda Liverpool suka winning wasa shi ne determinant za su ci kofi. And then kuma su ma City suka winning wasan su, Liverpool suka yi losing, za su ci kofi. And then kuma wasan Arsenal da Tottenham su ma wannan da running on title race duk wasan dai, da kuma Manchester su ma. Yanzu tsakanin Arsenal da Tottenham su ma wasa ne wanda gaskiya shi ma na kallo ne. Wanda tsakanin yanzu Arsenal su ma in suka yi scaling, wanda dai mutane suna cewa zai kaman wuya, amma ni a ganin dan Arsenal ina ganin abun zai yiwu. Akan cewa shine in muka yi sha wasan mu yau aka sha Tottenham, za mu scaling mu je Champions League. And dai kuma reverse can be the case. In su suka yi losing, in su suka yi winning mu muka yi losing, to abun sai mu je mu tattare yan uwan mu Man U mu je Europa.
A satin da za mu shiga akwai wasan zakarin nahiyar Turai tsakanin wato Liverpool da kuma Madrid. Shin ya kake ganin su ma abin zai kasance?
Ai wannan wasa shi ma dai na kallo ne. Duk da dai da cewa Real Madrid gaskiya a wannan kaka sun taka matukan abun ayaba. Saboda inda a duba cewa tun daga wasansu daga PSG a zuwa Chelsea zuwa Man City, gaskiya wayannan wasanni ukun da suka yi scaling ba ƙaramin wasanni suka buga ba.
Dan in ban manta ba, comeback suka yi, akan sha su ne, akan cire rai akan cewa an cire su, sai zo su yi comeback, zo su cire. Wasan su na ƙarshe da ya kama da su da Man City, gaskiya wannan wasan gaskiya shi ne determining din su ma su ci kofin nan. Dan gaskiya duk wani da yake kallon ƙwallo a wannan wasa ya ba wa Man City ne ci ma wanda irin zan iya ci in ba 100% ba, irin 90%. Kawai mu ma da muka je muna kallon wasan, akwai time da aka zo kamar 80 minutes, ina ga ba su fara cin wasan ba sai around 85. A wani 80 minutes din muna zaune ne kawai irin wasa ya kare mai murna an cire su, yawwa. Amma abun sai ya zo mana kamar mafarki ne ko tsafi ne, har yanzu ba mu deciding wannan abun ba. Ba da ma cewa gaskiya wanda ya kamata su wasan su ne gaskiya Real Madrid, saboda ƙoƙarin da suka yi gaskiya su ma abun a zo a yaba ne gaskiya.
Gode sosai.
Yawwa.
Assalamu alaikum, za mu so mu san sunan.
Sunana Ahmad Abdullahi.
Yau za a buga wasan ƙarshe na Premier League, ya kake ganin hakan zai kasance?
Eh to, gaskiya wasan Premier League ɗin nan Man City za su iya ɗauka kuma za su iya luzawa. Saboda saura point ɗaya ne, kuma point ɗaya ba wani point tazara aka bayar sosai ba. Liverpool za su iya, in sun ci wasan su Man City suka yi losing, Liverpool su ɗauki kofi.
A satin da za mu shiga akwai wasan zakar nahiyar Turai tsakanin Liverpool da kuma Madrid. Shin ya kake ganin hakan zai kasance?
Eh, gaskiya wannan wasan kan sai an tashi. Saboda gaskiya challenges ya yi yawa a wasan. Ko ina suna form, Liverpool suna form, Madrid suna form. Ko ina za su iya ɗauka gaskiya.
Mun gode sosai.
Yawwa.
Assalamu alaikum, za mu so mu san sunan.
Wa alaikum salam, sunana Aliyu Muhammad Kabir.
Yau za a buga wasan ƙarshe na Premier League, ya kake ganin hakan zai kasance?
Kai, wannan wasa ai tun ɗazu a zahar nake ta yanda kika san in tafi Ingila. Saboda Premier League ɗin nan sai a hankali, ga Man City ga kuma Liverpool, hankali gaba ɗaya. Ni dai na fi so Liverpool su ci, duk da su ne suke baya. Saboda kin gani dan na farko ni dan Real Madrid ne, saboda Man City ana ta zuga wani coach ɗin su shine wai best coach ne ko menene suke kiran shi, mutum ne mai basira waye waye. To shi yasa nake so Aston Villa su Coutinho su kwatanta shi, saboda shi Jurgen Klopp, kin ga yanzu muna da final wani sati, kar ya zo shi bai wannan ba, shi bai wannan ba, duk da ya ci wata ƙaramin kofi dai. So ina so Jurgen Klopp ya ci wannan kofi, saboda Champions League ba nashi ba ne dama. Wasu in kika tambaye su za su ce miki Real Madrid in ta je final fa to babu wani zancen wani abun nan cin wasan da su yi. To amma kuma tarihi, Liverpool ta taba cin wannan kofi akan Liverpool. Liverpool ta taba cin wannan kofi akan Real Madrid. So kin ga wannan abu gaba ɗaya sai an buga shi sai an tashi, amma kuma muna da 100% sure cewa Real Madrid za ta buga ƙwarewanta da ta saba a zakarin nahiyar Turai a wannan wasa.
Mun gode sosai.
Wasa.